Akwai abin da ya kamata ya yi, da a ce zai ji shawara, da akwai NIREC wanda kaman hukuma ce ta gwamnati. Wato ita NIREC hukuma ce da ta haɗa addinai guda biyu, da Kiristoci da Musulmai. Da sai a zo a tara manya da su Sultan da su Cardinal na Abuja da sauran manyan malaman Musulunci da malaman Kiristoci, sai su yi International Press Conference. Su ce in sun yi International Press Conference, sai su ce ai abin da yake faruwa a Najeriya ya wuce maganan addini, ta'addanci ne, conspiracy ne against Nigeria. Wato ana yi kullawa Najeriya makarkashiya ne, ana kullawa zamantakewa mu makarkashiya, kuma mu Kiristoci da Musulmai za mu tashi tsaye mu ba wa gwamnati goyon baya don ta yaƙi wannan ta'addanci. To idan an yi haka, an aika da strong, wato da ƙaƙƙarfan saƙo zuwa ga duniya, shi kuma sai ya je ya yi nashi na diplomasiya, kamar yadda nake da tsammanin cewa kamar ko gobe ko wani lokaci zai tafi ƙasar Amerika ya je ya ga Donald Trump, ya yi ƙoƙarin gamsar da shi. Wannan yana da kyau. To amma na malaman addini zai fi aikawa da saƙo mai ƙarfi zuwa ga duniya.
Wasu Musulmai kuma a approaching da suka fito shine suna nuna cewa kaman an fi kashin su ya fi kowa. A wannan approaching na kana gan kaman yana da zai yi tasiri, ko dai an sukin suna cewa an fi kashin su, su ta yadda kuma kama ana kashe wancan a kuɗi ba responsibility su ba ne?
Ah, is not the best ai. Idan na ce an fi kashe Musulmai, ni a matsayina na malami, ni ba expert ba ne wajen gathering information ko kuma tara bayanai da adadi na cewa ga waɗanda aka fi kashewa. Best approach shine mu yadda ana kashe dukkan ɓangarori. Amma yanzu ba lokaci ne na ƙirgawa aka fi kashewa ba. Yanzu lokaci ne na cewa gwamnati ke hana a kashe kowa. Muna magana akan citizens ne. Muna magana akan 'yan ƙasa ne. Muna cewa 'yan ƙasar Najeriya, kamar yadda tsarin mulkin Najeriya ya nuna, suna da 'yancin su rayu a kowane waje na ƙasar ba tare da an tsangwame su ko an kashe su ba. Kuma idan mun duba Human Rights Convention na Majalisar Ɗinkin Duniya, akwai abin da ake kira fundamental human rights. Wayannan daga ciki number one shine 'yancin rayuwa. Yaya za mu zauna muna cewa an fi kashe Musulmai? To lokacin da ake kashe Musulman me muka yi? Ba mu ce komai ba. Me yasa mu ba mu fara magana ba? Ya kamata mu manta da maganan wa aka fi kashewa, yanzu mu yi maganan cewa a daina kashewa. Wato ina